أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Na'am, kamar dai yadda dai muka yi muku alkawari akan cewar insha Allahu za mu ci gaba da wannan karatu na ramli, musamman mutanen da suke turo mana text. Na farko dai a Facebook ana yi mana tafin na rubutu akan abun da ake so na wanda ya shafi istihara, ko ka koya ko ama bayani, ɗaya kenan. Na biyu, a TikTok shi ma ana yi mana tafin idan ana da buƙatar a koya ne ko ana ko wasu abubuwa da suka shige ma duhu akan karatun ramli, shi ma wannan ana yi mana. A WhatsApp ana bin mu ana yi mana recording, ma'ana voice, shi ma ana yi mana ko kuma a yi mana tafin. Na'am, amma ba a yi mana magana ta group, sai dai a yi mana magana ta private, saboda group ba gurin sirri ba ne. Ta private ne muke karɓar ƙorafin mutum, muke kuma sauraron shi, muke kuma yi mar bayani irin dai abun da Allah ya hore. Amma ta group za ka yi ta magana ka ga ba za mu magana ba saboda ba gurin bayani ba ne. Na'am, assalamu alaikum. Dama dai kamar yadda muka faɗa, idan mai kyamara ya hasko muku nan farko shine ake ce da shi ummahatu. Yawwa, nan na biyu shine ake ce da shi banati. Yawwa, nan kuma na uku shine ake kiran shi akan kalati. To kaga alal misali da ummahatu da ikiwati da banati da kalati abinda ƙasa take ɗauka kenan. To dama karatun da muke cewa za mu yi shi, afuwan gashi ban gabatar da kaina ba, ni ne dai na kuma risala kamar dai da kuka sani dama, Sahibul Tsangaya YouTube channel, sunan Sahibul Tsangaya sunan YouTube channel nawa kenan, wadda za ka je ka sauke mana hajar Sahibul Tsangaya, subscribe, idan ka danna shi a nan ne za ka sami dukkanin karatukanmu, ilmu turab, ilmu arab, da kuma abubuwan da suka shafi loga da harji da fatawa, duk anan za ka same mu insha Allahu. Na'am, na farko sai muka ce idan ka duba ummahatu, wannan karatu karatu ne ɗaya tamkar da goma, musamman ma a yanzu yadda karatun ƙasa yake wahal da masu koyo. Za ka ga mutum yana so ya koya, babu gurin malamin da zai koya mar, ko kuma malamin da zai koya ma ba shi ma bai da nutsuwar zaman da zai koya ma har ka koya kamar yadda ake zuwa da a zauna a zaure a baje littafin ɗuki ka gan shi ana ɗaukan karatuka karatuka. Yanzu irin ganin wannan gurin aiki ne. Karatu sai dai yanzu ya koma ta intanet, in ka samu wanda Allah ya sa zai dan fahimtar da kai wasu abubuwa. Shi yasa yanzu ba kowa yake fahimtar ƙasa ba full yadda za ta yi maka bayani, domin da wanda ya je koya a cikin zaure da wanda ya zo ya koya a intanet, fahimtar su ba ta zo ɗaya ba. Na'am, amma dai za mu iya ƙoƙarinmu saboda shi aiki na lada aiki ne mai wahala. Me yasa muka ce na lada? Duk ilimin da zaka bayar da shi, kai zaka bayar da shi don Allah ne, shi kuma wancan mai ilimin in ya je aikin Allah da shi ya samu lada. Amma mu mun bayar da shi don Allah ne, ba kuɗi muka ce a bamu ba, ba kuma wani diya muka ɗora ba, ba wani abu muka ce ba. Shi kuma wannan ilimi ilimi ne mai zaman kansa wanda dama tun can ana yin sa. In ka bi da shi hanyar Allah, ka ga ya zame ma waraka, ya zame ma haske. Idan ka bi da shi wata hanya kuma, kaga ya zame ma abun da ba daidai ba. Shine ake gudunsa, ake cewa bai da kyau. Kowane ilimi ana yin haka da shi. Ko boko ce kana iya neman aljanna da ita, kuma ko ƙur'ani ne akwai hanyar da zaka biya wuce da kai wuta. Allah ya kiyaye, ma'azallah. Na'am, to shine idan muka ɗauki karatun ummahatu, dama da na ce zan muku karatu ɗaya tamkar da goma, wanda ko shi kaɗai Allah ya fahimtar da kai, insha Allahu za ka ci abinci har ka ciyar da wani, za ka yi riga har ka yi wani, za ka rufa ma kanka asiri har da iyayenka in suna raye ko wasunsu. Sai ka ɗauki ɗan saman ɗaya, ko tunda ba kowa ya san karatun ƙasa ba, ya san sunan taurari sama da ƙasa, ma'ana nari, hawa'i, ma'i, turabi, ba kowa ya san su ba, sai dai mu yi da Hausar da za ka gane. Ma'ana ka ɗauki ɗan sama ɗaya kenan, da niyyar shi wannan wanda aka sa ƙasa a kan shi, in yana kusa da kai, me a cikin zuciyarsa? Bismillah rahmanir rahim. Ɗaya ya baka ɗaya kenan da ka cire narinsa, sai ka cire hawa'insa, sai ya ƙara baka ɗaya kenan ha'ilau.
Sai ka cire ma'insa, sai ya ƙara baka ɗaya kenan ha'ilau. Sai ka cire turabinsa, sai ya baka haka. To kaga yanzu wannan ƙasa ba don mun zuba ta akan koyarwa ba ne, akan makarantar ta muka zuba. To da za mu ce maka shi wanda ya zo gurin nan namu, abin da ke cikin ransa tambaya. Tambaya ma'ana bayan ka gama zuba ƙasa kenan za ka yi wannan binciken. Za ka ce amma malam ka sa wata tambaya a ranka wadda ka riƙe ta, amma tambayan nan a gurin wa ake so a yi ta? Sai mu koma tun daga sa'ilin can a gidan farko, sai ka yi haka ka haɗa shi da kausaji. Bismillahi. Wau dakili. Na'am. Wau dakili ana so a yi tambaya akan wani mutum gajere mai ɗan faɗi, kuma mutumin nan baƙi ne, ba wai mai haske ba ne. Ma'ana wankan tarwaɗa za a ce baƙi kawai, ba mai haske ba ne. To shi kenan, sai muka koma gidan wau dakilin, sai muka samu menene? Sai muka samu nasara karija a gidan wau dakili. In ka fidda ta za ta baka ɗariƙi. Sai muka tafi gidan ɗariƙi, sai ya ba mu humra. Shi wannan bawan Allah da ake so a yi tambaya a kansa, gajere baƙi mai wannan mai ɗan faɗi, ana so a yi tambaya a kansa a maganar aure. Ita wannan mata, ma'ana da mun zuba ƙasar da kamar shi an zo mun zuba ƙasar a kan ne, abinda ƙasar take bamu labari kenan. Ita wannan mata kamar tana so ta komo gidan shi da aure ko kuma ta je gidan shi da aure, amma sai ta tambayi wata mace, tunda a gidan ɗariƙi naƙiya, wannan naƙiya ce ta zo, wata mace mai kauri doguwa fara, sai ta tambaye ta ya abun yake, saboda ita wannan mata ta san shi ta kuma san yanayinsa. Na'am, sai ma koma gidan rayya. A gidan rayya ma sai muka samu naƙiya, ita ma za ta yi mana haka haka haka. Da kuma a ce shi wannan wanda muka sa ƙasan a ce yana gurin, yana son ya yi tafiya zuwa gurin 'yan uwan shi wannan mutum ɗin. Shi wannan mutumin har ma ita wannan matar ma'ana take so ta tambaya akan auren, tana so ta taka ta je har gurin 'yan uwansa. Sai mu duba gidan tafiyar nasara karija mai muka samu, sai muka samu bahika. Bahika da nasara karija, nasara kariji idan ka haɗa su za su baka humra. To amma shi ita wannan wadda ce tafiyan nan babu kuɗin mota a hannunta, har tana so ta tambayi wani ya dafa mata akan ta samu wannan kuɗin mota. Tabbas, musamman ma in muka yi diba da sa'ilin da ya je gidan humra, zai ba da ɗaya, biyu, ɗaya, biyu, kuma ta waya ake so a tambayi kuɗin. Fakat kenan. Don haka yanzu rikodin ɗin kar ya yi tsawo da yawa, za mu yanke shi akan wannan karatu da muka ba da. Kaga dai karatun nan daga Ummahatu muka ciro shi akan abun da yake zuciyar shi wannan mutumin kenan. Alasa mai fa'inta ya fa'in, wanda muke musu karatu su fa'inci abun da ake nufi. Da karatu ɗaya fa duk muka nemi wannan karatun a cikin ƙasa, kuma yanzu haka karatukan ba su ƙare ba. Da bibiye su za mu yi, to sai bidiyon ya yi nauyi da yawa har muke nema mu rasa ya za mu yi da shi wajen ɗorawa. A jikin Ummahatu muka ɗauko karatun, da me muka haɗa shi? Mun haɗa shi nari, hawa'i, ma'i, turabi, da shi muka haɗa karatun. Amma karatun fa badali ne, wani karatu ne mai zaman kansa wanda yake ba lalle ba ko ɗan ƙasa ba lalle ya gane karatun ba in ba ya zauna da gurin da aka yi mar irin wannan karatun ba. Kamar karatun Alƙur'ani ne, gurin da za a baka harji da loga, da gurin da za a yi maka shi kawai babu harji ba loga. Kamar tafiya ce a ce kayan sharkot. To don haka za a yi mana afuwa, lokaci ya yi, na ga mai kyamara yana ɗaga mana hannu. Wassalam, amma insha Allah za mu haɗu da ku a karatu na gaba. Assalamu alaikum.